Me yasa 'yan Najeriya ba kwa fahimtar me Rara yake nufi ne? Duk lokacin da shugabanninmu suka kirkiro wani abu na zalunci a ƙasar mu Najeriya, shi kuma sai amfani da wannan daman yayi waƙa domin ya jawo hankalin mutane koma kan wannan ɓangaren. Yanzu gashi nan, saboda an kara kuɗin mai, sai ya sake je yi wakan crypto crypto. So har ko kuma kun koma kuna bin wakan crypto, yanzu kun manta da cewa an kara kuɗin mai. Me yasa ana zalunci a ƙasar mu Najeriya, ana kashe mutane a Zamfara, ana kashe mutane a Katsina, amma bai taɓa yin waƙa akan wayannan abubuwan da yake faruwa a ƙasar mu Najeriya ba? Ku ringa gane me Rara yake nufi. Wannan shine sako na a gare ku 'yan Najeriya.
Dauda Kahutu Rarara. Rarara ya waƙe 'yan baiwa. To sai muka ga a matsayinmu na 'yan baiwa kuma 'yan fafutuka, za mu gwangwaje sa da wasu kyauta masu mahimmanci, kyautan da ba zai taɓa mantawa ba a rayuwansa. Abu na farko, kyautan da za mu fara ba wa Rarara sakamakon wannan waƙa da yi wa 'yan baiwa, 'yan mining, 'yan crypto, za mu ba shi kyautar gangaliyon na TapSwap, za mu ba shi kyautan quadrillion na Hamster Kombat, za kuma mu gwangwaje shi da kyautar biliyan 4 na Aqua Protocol. Bayan wannan, wannan ita ce kankat, za mu gwangwaje shi da haukataliyon dubu malala gashin saniya na Avacoin. Ɗan baiwa, me kuka ce? Shin ya cancanci wannan kyautan ko kuma na rage, ko kuma kuna ganin na ƙara masa kawai babu komai? So ko zuwa ga wama da wanau.
Tun bayan dai da Dauda Kahutu Rarara ya buɗe sabuwar waƙarsa wadda ya yi ma 'yan mining, to tun daga wannan lokaci ya fara fuskantar ƙalubale, musamman ma daga wajejen wasu 'yan mining ɗin, wanda kuma tuni wasu suke magana akan cewa wannan waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya yi a wannan lokaci ba ita ba ce waƙar da ya kamata a ce Dauda Kahutu Rarara ya yi a wannan lokaci. Ya kamata ne a ce ya yi waƙa wato akan halin da al'umma suke ciki, musamman ma a Najeriya. Idan aka yi duba da yadda shugaban ke ci gaba da ƙara tallafin kuɗin mai, ko kuma inda yake zare wato tallafin mai, wato man fetur wanda al'umma suke amfanuwa da shi musamman ma a wannan lokaci. To amma sai dai tunda gwamnatin tashi ta fara, matsalolin da aka ci gaba da fuskanta musamman ma a wannan lokaci shine na janye tallafin mai, wanda kuma ya jefa ƙasar a cikin wani hali na yau da kullum. Tuni dai ake ganin cewa mawaƙin ya kamata a ce a wannan lokacin, wato halin da al'umma suke ciki, ya kamata a ce shine ya mai da hankali a kai, inda ya kamata a ce yana yin waƙoƙi musamman ma ga shugaban ƙasan, yana kirayensa da cewa cire wannan tallafin mai da ya bai kamata ba, idan aka duba da yanayin yadda 'yan ƙasa suke cikin halin ni'yasu. Tuni dai ake ganin cewa wasu na ganin cewa wato Dauda Kahutu Rarara yana karkatar da hankulan mutane ne, musamman ma a lokacin da wani abu ya faru sai ya ƙirƙiro wata waƙa da zai ɗauke hankalin mutane a kanta.